Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Amurka Donald Trump ya ce hukumomin Iran sun kira inda suke nema a tattauna sakamakon barazanar da ya ta ɗaukar matakin soji akan yadda ake kashe masu zanga-zanga a Iran ɗin. Ya gaya manema labarai cewa an shirya wata gana, amma kila Amurka ta ɗauki mataki kafin sannan. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Iran ɗin ta ce ta tantance kusan mutuwar mutum 500.
Videos have emerged of a makeshift open-air morgue just outside.
Wakiliyar BBC ta ce ya rage kuɗin ruwa, ya ce shi dai zai ci gaba da aikinsa bisa gaskiya da amana. BBC ta fahimci cewa gwamnatin Birtaniya ta biya wasu maƙudan kuɗaɗe na diya ga wani Bafalastine wanda hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA ta riƙa ganawa azaba a sansanin gwale-gwale na Guantanamo ba tare da yi masa shari'a ba.
He was interrogated and tortured, including through simulated drowning.
Wakilin BBC ya ce an riƙa yi masa tambayoyi da gana masa azaba, ciki har da nau'in nutsar da mutum cikin ruwa da kuma duka, da kuma sannan kuma aka riƙa kulle shi a akwatin gawa. An kama shi a Pakistan ne bayan harin 11 ga watan Satumba, inda da farko aka zarge shi da kasancewa ɗan Alka'ida. Hukumomin leƙen asiri na Birtaniya sun riƙa mika tambayoyi ga jami'an CIA na Amurka wajen bincikensa, duk da cewa 'yan Birtaniya sun kwana da sanin yadda ake gana masa uquba. Akan haka ne Abu Zubaida ya shigar da gwamnatin Birtaniya kara da cewa tana da hannu wajen azabtar da shi. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta kirkiro wa Ukraine sababbin manyan makamai masu linzami da za ta yi amfani da su wajen kare kanta sosai daga Rasha. Makaman da za ta samar a kuma gwada su nan da wata 12 za su ba Ukraine damar kai hari hatta cikin ƙwaryar ƙasar Rasha. Moscow da yana kai hare-hare kan manyan biranen Ukraine da makamai masu linzami duk tsawon lokacin yaƙin, yayin da ita kuwa Kiev galibi ta dogara ne ga makaman da Amurka ke bata, waɗanda kuma Washington ta takaita amfani da su iya wani takaitaccen zango. Hamas ta ce ta bayar da umarni ga dukkan hukumomi na gwamnati da cibiyoyinta a Gaza da su shirya mika iko ga wani kwamitin gudanarwa na Falasɗina mai zaman kansa. Mai magana da yawun ƙungiyar Hazem Qassem ya ce hakan na daga tsarin da shugaba Trump ya yi ne na kafa hukumar zaman lafiya da za ta tafiyar da mulkin Gaza a ƙarƙashin kashi na biyu na yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a watan Oktoba da Isra'ila. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Hamas ta ce za ta janye daga mulkin yankin, amma ta ƙi yarda da maganar zubar da makamanta. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To, sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta mayar da kakkausan martani idan har Amurka ta kai mata hari. Wannan dai na zuwa ne yayin da wasu daga cikin majiyoyin BBC da kuma wasu masu fafutuka suka rawaito cewa kawo yanzu an kashe ɗaruruwan mutane a yayin zanga-zangar adawa da gwamnati a ƙasar. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton Aisha Sharif Baffa.
BBC ta ƙirga kusan gawawwaki 180 da aka daɗe a cikin leda a cikin wani bidiyo da aka ɗauka a wajen ajiye gawawwaki a kusa da Tehran. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Amurka ta ce ta tabbatar da mutuwar masu zanga-zanga 495 da kuma jami'an tsaro 48 a faɗin ƙasar. Kazalika ƙungiyar ta ce an kuma tsare mutane fiye da 10,000 saboda zanga-zangar. Bayan barazanar kai ɗaukin da Amurka ta yi a Iran saboda kisan masu zanga-zangar. A jiya Lahadi shugaba Trump ya ce shugabannin Iran sun kira shi inda suka buƙaci a samu fahimtar juna. Ya ƙara da cewa Amurka za ta mayar da martani kafin a zauna domin tattaunawar. Kawo yanzu Trump bai bayyana matsayar Amurka akan buƙatar Iran ɗin ba da kuma bayyana irin martanin da Amurkan za ta mayar. Ko da yake a jiya Lahadin ya ce Amurka na duba yiwuwar ɗaukar ƙwararan matakai kamar kai hare-haren soji kan Iran ko sanya mata ƙarin takunkumi. Kakakin Majalisar Dokokin Iran ya gargaɗi Amurka akan cewa idan har ta kawo musu hari, to za su mayar musu da martani mai zafi. Zanga-zangar ta samo asali ne sakamakon hauhawar farashin kayayyaki, inda 'yan ƙasar ke kiran da a kawo ƙarshen mulkin jagoran addinin Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei.
Aisha Sharif kenan da wannan rahoto. To, sai kuma Najeriya, inda ake ci gaba da zaman ɗarɗar a garin Woko na ƙaramar hukumar Borgu a jihar Neja bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai da ya sanadiyar mutuwar kusan mutum huɗu tare da sace shanu masu yawa. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce 'yan bindigar sun kai harin ne ƙauyen da Mala a safiyar shekaran jiya Asabar. An dai kai harin ne mako ɗaya bayan da wasu 'yan bindiga suka kashe mutum 42, ciki har da na kasuwar daji da ke ƙauyen Demo a ƙananan hukumar Borgu da Agwara da ke maƙwabtaka da juna.
Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A zantawarmu da wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sake sunansa, ya ce suna zaune ne cikin fargaba tare da tashin hankali.
Suka zo cikin kasuwa, kasuwan Dekara, suka ɗauke shi, suka kai shi nan firamare school, suka halbe shi, suka tafi su. Ba su ce ma kowa kala ba, ruwansu da kai. Sana'an ka in kana zaune za su sayi su biya, sai ba ka da bakin da za ka yi wani magana. Abin ya yi ƙarfin mutane.
Wasu rahotanni na cewa kamar an kashe mutum huɗu a wannan hari da aka kai.
Tabban haka ne wallahi. Don kori shanu sun tafi da su.
Kamar guda nawa?
A ranka yadda ba ne ƙirga, suna dai da dama gaskiya.
To kamar mutane fa, akwai wanda aka yi garkuwa da su?
Eh, to ban ji batun garkuwa ba. Sai dai shanu da aka kora. Sai wanda aka raba da rayukansu aka ƙone garin.
Wane hali ake ciki a nan garin naku?
Nan dai garinmu nan wanda muke nan baban nan. Sannan da ake wallahi. Yanzu ma karamar hukuma ce ta Bargun cewa ta yi ba a can kasuwar baban nan, kar a ci kasuwar gwafanci, kar a ci shafaci, kar a ci kisa, kar a ci kafi. Kasuwan ne da dama da suka ce kar an haramta cin nan da kasuwa uku. To gobe mun wuta mu kasuwar. Ba kawai na daji ya yi noman shi bai kawo kasuwa ba, ina za shi? Abin da in ka bar shi gidanka a zo a sa wuta a ƙone maka.
A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Neja Wasiu Abiodun ya fitar, ya ce maharan sun mamaye ƙauyen na Damala da tsakar daren Asabar ɗin da ta gabata, inda suka kashe mutane huɗu tare da yin awon gaba da shanun da ba a tantance adadinsu ba. Sanarwar ta ƙara da cewa 'yan bindigar sun kuma ƙone wasu shagunan al'umma kafin su tsere daga wurin. Wannan na zuwa ne yayin da rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta ce sun halaka 'yan bindiga da dama tare da katse hanyoyin sadarwarsu, duk da cewa ba a bayyana takamaiman wurin da aka gudanar da sumaman ba. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar William AY ya fitar a jiya Lahadi, ya ce nasarar ta biyo bayan wani aikin haɗin gwiwa da rundunar 'yan sandan da sojoji suka gudanar tare da tallafin sashen jiragen sama na rundunar 'yan sandan Najeriya. Dukkanin ƙoƙarin da ne domin ji daga bakin rundunar 'yan sandan jihar, haƙata bata cimma ruwa ba. Na kuma tuntuɓi Ahmad Muhammad Ɗan Asabe, wani ɗan jarida da ke gudanar da bincike akan sha'anin tsaro a jihar ta Kogi, inda ya mun ƙarin bayani akan halin da ake ciki a jihar.
Obajana da ke yankin ƙaramar hukumar Lokoja ko zuwa Okene ko kuma sassan gabashin jihar Kogi, gaskiya ana cikin ɗaɗar. To gaskiya akwai sararin kaba domin har yanzu suna nan, musamman ka je ƙauyuka ƙauyuka, jifa jifa, suna nan suna barazana, suna iya shiga ƙauyuka su je su tilasta ko kuma su tada gari ko kuma su tilasta mutane sai sun biya kuɗi.
Hukumomin tsaro sun ce suna ci gaba da kai sumami domin fatattakar 'yan bindiga a yankin arewa maso tsakiyar ƙasar, tare da jaddada aniyarsu ta tabbatar da tsaro da kare rayuka da dukiyoyin al'umma a ɗaukacin faɗin Najeriya. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kamfanin bincike kan harkokin tsaro a Najeriya da yankin Sahel na Beacon Security and Intelligence Limited ya ce an samu raguwar kisan mutane da garkuwa da mutanen a shekarar da ta gabata idan aka kwatanta da shekarar 2024.
A shekara 2024 mutum 9,679 ne aka sace don karɓan kuɗin fansa. A shekara 2025 kuma mutum 8,523. In ka haɗa su za ka ga ragi na kashi 11.94 a cikin ɗari kenan. Sannan ka je ga mace-mace, a shekara 2024 mutum 11,692 suka rasu. A shekara 2025 kuma mutum 10,500 da ɗan wani abu a kai.
To sai a kasance da mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. To ƙari akan batun tsaron da a Najeriya, da 'yan sanda a jihar Ondo ta Najeriya ta ce ta kama mutane 25 da ake zargin cewa 'yan ƙungiyar asiri ne, sannan kuma ta kwato wata mota da babur a lokacin wani bikin shigar da sababbin mambobi cikin ƙungiyar a Uso, ƙaramar hukumar Owo ta jihar. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan wasu matasa ɗauke da bindiga sun ƙona wani ofishin 'yan sanda a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce 'yan ƙungiyar asirin da aka kama na baya-bayan nan mambobin ƙungiyar Neo Black Movement ne. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ondo, DSP Abayomi Jimo, ya bayyana cewa an yi kamun ne a ranar Alhamis 8 ga watan Janairun bana, bayan da rundunar ta samu ingantaccen bayani daga wani mutum cewa ƙungiyar tana shirin shigar da sabbin membobinta. Yawaitar kama 'yan ƙungiyar asiri a sassan jihar daban-daban, musamman na wani gagarumin kamun mutane 25, ya fallasa wani babban hadari da ke tattare a wasu sassan al'umma. Waɗannan kame-kame akai-akai sun nuna zurfin tushen ayyukan 'yan ƙungiyar asiri da ke neman lalata makomar wasu matasa.
Duk da haka, 'yan sandan Najeriya tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro a hali yanzu suna yin ƙoƙari don shawo kan wannan barazana. Gaggauta kai samamin a Usho, karamar hukumar Owo, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan ya nuna, ya tabbatar da ingancin shiga tsakanin da hukumar tsaron ta yi a daidai wannan lokaci. Kamin mambobin ƙungiyar asirin na New Black Movement guda 25 ya zo a daidai lokacin da suke shirin shigar da sabbin mambobinsu. Jami'an sun kwato kayan aiki da kadarori da suka hada da mota da babur da ƙananan makamai waɗanda ake yawan amfani da su yayin aikata a sha cikin al'umma. Mazauna yankunan sun yaba wa rundunar 'yan sandan kan gaggawar ɗaukar mataki, amma sun
Ana dukan wani, sai ya zo yana ta irin yana so yake musu, "Da Allah ku daina bugun wannan yaron nan mana." To shine suka yi masa duka yaron nan har ya ji ciwo. To muna gaya ma Ondo State Government cewa da Allah wannan abun da matakin da suke ɗauka ya yi kyau sosai, saboda idan sun ɗauka wannan abun za a eradicating ɗin abubuwan ɗin na cultist, saboda mutanen da suna so su yi joining ɗin su ma za su daina su ci gaba. Kuma Allah ya taimaka, Allah ya tsare.
Sai dai kuma suna ci gaba da nuna damuwa game da karuwa ko tasirin ƙungiyar asirin a wasu daga cikin sassan jihar, musamman waɗanda ke zaune a yankunan da abin ya shafa. A kwanakin baya an ƙona ofishin 'yan sanda a Igbara Oke cikin jihar Ondo, lamarin da ya biyo bayan zanga-zangar jama'a game da zargin kashe wani mutum da 'yan sanda suka yi. An zargi masu zanga-zangar masu ɗauke da muggan makamai da cinna wuta a ofishin. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da aukuwar lamarin tare da bayyana cewa sun fara bincike domin ɗaukar mataki akan waɗanda suka aikata hakan. Sai dai abin da ba a tabbatar ba shine ko sabbin 'yan ƙungiyar asiri waɗanda aka kama 25 suna da hannu a cikin wannan ƙunawar. Hadarin ƙungiyoyin asiri a Najeriya ya wuce faɗa tsakaninsu, ya zama barazana mai girma ga makarantu da al'ummomi, har ma da shigar da ƙananan 'yan kasuwa da ke kan tituna zama mambobinsu. Masana sun ce wannan matsalar tana buƙatar tsarin bai ɗaya wanda ya shafi dukan al'umma, ba kawai dogaro da jami'an tsaro ba, domin magance tushen damuwar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ta gaida Umar Shehu Elleman. Yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti kusan 16 kenan a Tagwaro da ke jihar Jigawa, Najeriya, da Kwaro a jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.
To dai masu sauraro, su daga cikin muhimman labaran da muka kama kenan a cikin labaran namu na safiyar yau, wanda mai sauraro sai ka biyo ma cikin labaranmu na rana domin ka ji abin da za mu yi ma tanadi zuwa labaranmu na dare. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Domin sannan kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing da liking har da comment a kan wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu.